الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu kallonmu da bibiyanmu a wannan shiri namu mai alkhairi, mai albarka, mai taken mafi alkhairin shiriya, wa khairal hadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mafi alkhairin shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Idan masu saurare suna biye da mu a wannan shiri mai albarka, yakan zo mana da batutuwa daban-daban a ɓangarori daban-daban wanda suka shafi wato addinin musulunci ta fuskar ibada, mu'amala da sauransu. Al'amura wanda suke kwaɗaitarwa gare mu gaba ɗaya. Insha Allahu, zamanmu yau zai yi duba akan wani al'amari, akan wani batu wanda ya shafi a rayuwarmu gaba ɗaya. Wannan batu, batu ne babba wanda ya kamata ƙwarai da gaske mu mai da lamarinmu gare shi. Duba da yanayin rayuwa yadda ya koma, al'amura sun zama akwai barazana da tsoro, talauci, yunwa da sauransu. Wannan ta kowane ɓangare idan ka duba, ba maza ba, ba mata ba, yara da manya da sauransu. To muna roƙon Allah, muna addu'a, muna tawassuli da sunayensa kyawawa, subhanahu wata'ala. Allah ya yi mana dukkanin wannan damuwa tamu gaba ɗaya. Sannan kuma abinda za mu yi magana akai shine bayani akan istighfari. Wato istighfari wani al'amari ne babba mai girma. Allah maɗaukakin sarki a cikin ikonsa subhanahu wata'ala ya kaddara mana mu ‘yan adam, mu mutane ba ma'asumai bane ba. Idan mutum ba annabi bane ba, to yana yin kuskure. Idan na ce mutane, ina nufin mu mukallafai. Dabbobi ba mukallafai bane ba. Don haka dabba ko ta yi kuskure, ita wannan ba ta da zunubi, ba ta da laifi. Domin ba ɗora mata wata ibada ba, ba ba ta hankali irin na ɗan adam ba. Amma mu ‘yan adam an ɗora mana wato ainihin takalifi, wato bayani akan abin da ya shafi wajabci na ibada wadda take a kanmu. Da haka za mu iya daidai, za mu iya kuskure. Wanda muka yi daidai muna fatan mu samu lada. Wanda muka yi kuskure kuma muna roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Wannan kenan. To Allah ya kaddara mana mu a halittar mu, mu mutane muna sabo. Mu masu laifi ne, masu laifuka ne, muna sabo, muna aikata zunubai daban-daban. A sanadiyar haka sai Allah ya kaddara idan mun yi sabo to kuma akwai mai hanyar neman gafararsa. Ba dan Allah ya kaddara mana akwai hanyar neman gafararsa ba, ai da ba wanda zai sha, babu wanda zai kubuta, domin dukkaninmu masu zunubi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabin. A dukkanin yan adam masu kuskure ne, masu laifi ne. Mafi alkhairin masu laifi su ne masu tuba, wanda suke tuba zuwa ga Allah su ne mafi alkhairi. Mafi alkhairin bayi su ne bayi masu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce, "Fa qultu astaghfiru rabbakum," ka ce da su ku nemi gafarar Ubangijinku. Innahu kana ghaffara, ya kasance Ubangiji mai yawan gafara ne. Sanadiyar neman gafarar Ubangiji, yursilis sama alaikum midrara, Allah zai saukan muku da sama, ta zubo muku da mamakon ruwa. Wato ruwa ya sauka daga sama, ya zanto ruwa ya sauka mamakon ruwa. Sannan wa yumdidukum bi amwalin, sanadiyar istighfari, idan muna yawaita istighfari, Allah zai ƙara mana dukiyoyi. Wato kenan istighfari maganin talauci, yawaita istighfari na maganin damuwa, yawaita istighfari na maganin talauci, yawaita istighfari na maganin tsoro, yawaita istighfari na kawo aminci, yawaita istighfari na kawo yawan ƴaƴa da zuriya tayyiba. To sai ya ce wa yumdidukum bi amwalin, zai daɗe ku da dukiyoyi.
Wa yaj'al lakum janna wa banina, da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin, zai sanya muku gonakai, koramu na ruwa, wato lambuna. Wa yaj'al lakum anhara, zai sanya muku koramu wanda zai zanto wato kuna amfana da su. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da annabin Allah ne, baya laifi, baya sabo, yake cewa inni la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marra. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman gafara Allah, ina neman wato yafiyarsa a kowace rana sau 100. Wata riwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman gafara Allah kullum sau 70. Idan ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da baya laifi, baya aikata dukkanin wani nau'in zunubi, amma yana istighfari a kowace rana sau 70, ina ni da kai da mu da ku da su da muke aikata laifuffuka? Da haka abin da ke gare mu shine mai yawaita istighfari, mai yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan Sayyidina Anas dan Malik yake cewa wata rana mun kasance muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ji yana cewa astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. A wani gurin rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. To ya ku yan uwa masu albarka, a kowace rana, a kowane lokaci, ya zanto mun ware wasu mintuna ko wasu awanni da za mu ba wa Allah subhanahu wata'ala wajen neman gafararsa, ita istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, ko astaghfirullah alazim wa atubu ilai, astaghfirullah alazim wa atubu ilai, ko rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, ko ga sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, da sauran nau'in istighfari da yawaita a tuba zuwa ga Allah. Wani gurin Allah ya ce wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, kuma ku nemi gafarar Ubangijinku sannan ku tuba zuwa gare shi. Ashe tuba zuwa ga Allah shine makomar dukkanin wato ainihin halitta gaba ɗaya. Mutumin da yake aikata laifuffuka ba a cewa an yanke mishi ƙauna da rahama Allah. Wanda yake aikata sabo ko yake aikata wani abu ba daidai ba, ba a cewa shikenan dan wuta ne ko kuma ya zama ba shi da rahama Allah. A'a, Allah madaukakin sarki ya san muna saba mashi. To da ya tashi ma dan wato mu ji daɗi subhanahu wata'ala, sai ya kirawo mu, mu masu laifi, masu sabo. Allah ce kul, ka ce da su, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina waɗanda suka yi barna a karan kawunansu, wato bayi waɗanda suka saba Allah suka yi barna a karan kawunansu, suka sha tafi ƙarfin cikinsu. Allah ya ce ibadi, ya ce bayina, ya danganta su zuwa gare shi, idafatu tashrif, tare da masu laifi ne, masu sako ne, amma sai ya ce ibadi, bayina, ya ku bayina. Qul ya ibadiyal ladina asrafu, kace ya ku bayina waɗanda suka yi barna, suka sha tafi ƙarfin cikinsu. Alladina asrafu, wanda suka yi barna. Sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahma Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, Allah yana gafarta laifuka da tuba-tubai da dukkanin zunubai da muka aikata, Allah yana gafarta su gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai jin kai. Da haka mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan akwai mukaffiratu dhunub. Ga hadisi a cikin Sahihu Muslim, ya zo min hadisi Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi ya alwala, bawa yayi alwala ya wanke hannuwansa, to duk zunubin da ya taba da hannunsa Allah ya gafarta mishi. Haka idan ya kuskura ruwa a bakinsa, duk abin da ya furta a bakinsa Allah ya gafarta mishi. Haka in ya shaki ruwa, haka in ya wanke fuskarsa, haka in ya wanke wato ainihin kafafuwansa, duk wani abu da ya aikata na laifi to Allah ya gafarta mishi na wannan abin da ya. Sannan ga hadisi wanda yake sahihi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, bari in ɗau lafazin Bukhari, yake cewa ku bani labari, da za a ce akwai wato ainihin rijiya ko kududdufi ko korama a ƙofar ɗayan gidanku, a ce kowace rana mutum ya faɗa ciki ya wanka sau 5, shin kuna ganin akwai wani abu da zai sauri na zunubin sa? Sai sahabbai suka ce a'a. Sai ce to haka yawan salloli guda 5, in dai mutum zai sallah cikin jami'i to zunubansa ƙananan zunubai ba za su saura ba. Don haka wannan sharaɗi, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, sai mutum ya nisanci me manyan manyan laifukan da aka hana, sannan sai a gafarta mishi ne ƙanana. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda 5 zuwa wannan sallah zuwa wannan sallah mukaffiratun lima bainahunna idza tajtanibil kaba'ir. Haka azumi zuwa azumi, haka juma'a zuwa juma'a, haka umara zuwa umara. Da haka mu yawaita istighfari, mu dage da yawaita istighfari. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya sanya mana natsuwa a zukatanmu, ya sanya mu zanto masu tuba, masu mai da lamari zuwa gare shi subhanahu wata'ala, ya san ya kawo mana da ni'ima da falala a gare shi.
Nan duba da lokaci za mu ja ainihin aya, sai zama na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.